Kusa da gidan rediyon Express a kan titin Lamido Christian, wanda muke gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau 6 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta shugaban sallallahu alaihi wasallama, a 6 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, miladiya 2024. A yau Ramadana ya fara tafiya, wanda tafiya ta fara nisa, wanda abin da ya rage mana illa iyaka mu da zage dantse a cikin abubuwan da za su ƙara kusanci da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin wannan wata ne na zage dantse, a cikin goman farko sai mu ce mun ci rabi da kwata, sauran mu goman tsakiya da ta ƙarshe. Yana da kyau a ce kowannen mu ya tuna cewar wasu abubuwa da ya yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wanda da su yake sa ran rahama zuwa ga Allah. Dama dai aiki ba shi yake shigar da mutum aljanna ba, illa iyaka rahamar Ubangiji. Duk da malamai sun yi bayani rahamar Ubangiji tana da faɗi, amma dai babu kamar manzon Allah. Domin Allah ya nuni zuwa ga cewa shi ne ya zo da rahamar baki ɗaya. To abinda mutum zai dage da yawan yi shine salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauko daga cikin nasiha wacce muka taɓa jiya, idan za mu taɓa ta a yau, malam yake cewa wa ajibtu liman aikana bin nari wa azabaha ko wa azabiha kayfa yanamu wa lam yuharibuha. Cewar abun mamaki ga mutumin da ya tabbatar yake da yaƙini cewar akwai wuta da azabar wuta, amma ya je kwanta yake ta shirgar bacci, bai tsaya yana wato ainihin yaƙar wannan wuta ba, ma'ana bai tsaya ya yi aikin da Allah subhanahu wata'ala zai nisanta shi daga wannan wuta ba. Wanda dama manzon Allah ya tabbatar mana cewar a duk dare na Ramadana Allah yana yin gafara ga bayinsa mutum 70,000 sau 70,000. Allah ya sanya mu daga ciki. Sannan malam yake cewa wa ajibtu liman ayqana bil jannati wa na'imaha kayfa yanamu wa lam yaqribuha. Abun mamaki ga mutumin da ya tabbatar da cewa tabbas akwai aljanna da ni'imomin aljanna, amma ya je kwanta yake bacci, ba zai tsaya ya raya darare ba domin ya dace da wannan ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala. Malam yake cewa wa ajibtu liman ayqana bid dunya wa zawaliha kayfa yatma'inna ilayha. Abun mamaki ga mutumin da ya tabbatar da cewar ita duniya wato za ta gushe kuma da wato ba a bar nutsuwa ba ce, amma kuma yaya shi yake nutsuwa da ita. Sannan malam yake cewa wa ajibtu liman ayqana aynahu ayqana wa huwa alimun bil lisyan jahilun bil qalbi kayfa yuflihu. Mutumin da yake wato abun mamaki ga mutumin da yake ganin kansa shi malami ne a harshe, amma kuma jahili ne a zuciya, yaya zai rabota a gurin Allah? Ma'anar wannan shine a baki rai-rai, amma a aikace kuma aikin ya gagara. Allah ka tsare. Sannan kuma malam yake cewa wa ajibtu liman yahzunu ala nuqsan malihi wa lam yahzunu ala nuqsan umrihi. Abun mamaki ga mutumin da yake wato ainihin bakin ciki dan dukiyarsa ta tawaya, dan ya ɗauka ya aikin Allah yana jin dukiyarsa tana karewa, amma kuma baya wato ainihin bakin ciki da karewar shekarunsa. Kullum ma murna ake ana tarawa happy birthday birthday waye ba waye da sauransu. Abun mamaki ga wannan, bayan gaba ɗaya rayuwar nan ba ta da tabbas. Malam yake cewa wa ajibtu liman huwa zahirun bil ma'i ghairu zahirun bil qalbi. Abun mamaki ga wanda ya tabbatar da cewar shi a kankin kansa mai tsarki ne, ya yi wanka, ya sa tufafi mai kyau, kayansa kyawawa, amma kuma zuciyarsa ba ta da kyau. Gashi kamar yadda malamai suke tabbatarwa cewar mutumin da yake fesfes a tufafi fesfes, amma kuma a zuciyarsa cike take da alkaba'ir da zunubai da abubuwan da suke kama da haka. Allah ya samu dace. Sannan kuma wa ajibtu liman yashghulu bi uyubin nasi wa yansa aiba nafsihi. Wannan shi ya muni ma. A ce mutumin da Yake manta abin mamaki da mutumin da yake mantawa da nasa laifin, yake take nasa laifin, yake hangen na wasu. Wanda yanzu ga baki ɗayan mu mafi yawa haka muke. Za ka manta da laifukan da kai kake aikatawa, amma kuma za ka dinga kallon laifin ɗan uwanka. Wane yayi kaza, wane yayi kaza, kai ba ka tuna kayi kaza, kuma kai ba annabi ba ne, bare a ce kai ba za ka yi kuskure ba. Don haka mu kula mu kiyaye, Allah ya sa mu dace. Za mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani kai tsaye, inda jiya mun tsaya a cikin ayar da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan cewar a yi wa masu haƙuri bishara wanda suka yi aikin Allah, suka yi aiki na ƙwarai, akan cewar wato suna da wato ainihin aljanna wanda a ƙarƙashinta akwai ƙoramai waɗanda suke gudana a ƙarƙashin wato wannan ni'ima ta aljanna, wanda kuma suna da mateku wanda jiya mun yi bayani, kuma su masu dawwama ne a cikin wannan ni'ima ta Ubangiji. Allah ka sa mu dace. A wanda jiya mun yi bayani a cikin wannan daga abin da ya haɗa matan da kuma abubuwa ga baki ɗaya, inda za mu tashi aya ta gaba, inna Allah la yastahi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udata wa ma fawqaha fa amma alladhina amanu fa yaquluna fa amma alladhina amanu فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Wannan tafsirin aya, kamar yadda malamai suka bayani cewar Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah, haqiqa Ubangiji, la yastahi an yadriba masalan, baya jin kunya da ya buga misali ma ba kudata daidai da abin da yake na kwatankwacin wato sauro. Eh, Allah bai jin kunya ya buga misali da sauro. Eh, abin da ya faru kuwa shine wato kamar yadda Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, su munafukai suna cewar wai a haƙƙin Allah, Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin buga misali. Idan za a yi imani da shi, ai ba sai a yi misali ba, kamar yadda ya buga misali a baya a cikin ayar da ta gabata a jiya, kamar masalun kamar masalin da istauqada nara. Suka ce to ai me Allah yake, me ma'anar da Allah yake buga misali a matsayinsa in dai Allah ne, ko kuma ayar da Allah ya ce auka sayyibin minas samani. To Allah baya buƙatar ya buga misali, ko ya buga misali ko kai ya buga misali, baya buƙatar ya buga misali. A nan gurin sai malamai suka ce a kamar yadda a wani gurin a can su munafukai suke cewa wai Allah ya fi ƙarfin ya buga misali. Shikenan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ta inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Allah madaukakin sarki baya jin kunya ya buga misali ma ba'udatan, daidai da abin da yake da misalin sauro ko ƙasa da sauro ko sama da sauro, tunda a wani kun ya buga misali da kuda, a wani kun ya buga misali da kudan zuma. Duk abin da Allah ya ga dama buga misali zai buga, kuma idan Allah ya ga dama ko rantsuwa ce da duk abin da ya ga dama zai rantsi. Kamar yadda mu kuma ba a shari'a ba a rantsuwa da kowa sai Allah subhanahu wata'ala da abin da ya shafe shi. Don haka malamai suka ci to a nan gurin Allah ya yi haka ne don ya nuna wa su munafukai ai su ne kwakwalwarsu ba za ta ɗauka ba sai da misali. Sai a nan gurin Allah yake cewa ba ma fauka ko abin da ya sama da haka. Fa amma alladhina amanu, amma su kuma waɗanda suka yi imani da fa ya'lamuna, haqiqa su cewa sun sani annahu al-haqqu min rabbihim, cewar gaskiya daga ubangijinsu take. Wa amma alladhina kafaru, amma su waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala. Sai to wai mai Ubangiji yake nufi da wannan misali? Ya buga misali da sauro, Ya buga misali da kuda, to me yake nufi? Su munafikai kenan, bai wanda suka kafirce wa Allah. Yudillu bihi kaseera, da yawa daga ciki sun bata saboda wannan misali, ko kuma suka ci saboda alqur'ani, wasu suka ci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sun bata ba za su bi gaskiya ba. Wa ya bihi kaseeran, da yawa kuma wasu suka shiryu da shi, shine alqur'ani. A wasu suka ce shine manzon Allah, wasu suka ce shine wannan misali da Allah ya buga. Amma Allah ya ce ma yudillu bihi, ba kowa ne yake bata da shi ba illa fasiqin, sai waɗanda suka fasikai. Su ne kaɗai suke bata da manzon Allah, ma'ana ko suke bata da alƙur'ani, ko suke bata da idan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali. To wannan ke. Sannan kuma shi ne wato wani wasu daga cikin wato munafukai suna tambaya cewar wai idan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da zubab, shine kuda, kamar yadda yake cikin Suratul Hajj ne ko wannan, sai suke tambaya cewar me Allah yake nufi, ko kuma da ya buga misali cikin Suratul Ankabut me Allah yake nufi. Sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya daga wanke musu zuciya akan abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a ainihi na ma'ana. Amma nan gurin sai Imam Hassan da Malam Qatada suka ce mimma zakarahu Allahu zuba, saboda abin da Allah ya buga misali ne daga kuda wal ankabuti, da abin da yake na gizo-gizo tautau kenan, fi kitabihi, wato a cikin littafinsa. Wa daraba lil mushrikeena bihi misal, ya buga wa mushrikai da wannan wato ainihin abubuwa misali. Bahakatul yahud, sai Yahuda suka sa da Allah zai buga misali da wannan. Ma yushabihu hadha al-kalam Allah, ko ma yushabihu hadha kalam Allah, wannan bai kama da a ce zancen Allah ba. Ba nan Allah ya ce inna Allah la yastahi, ko ya buga misali da zubab, wai magana bata dace ma da a ce irin maganar Allah ba ce, wai Allah ya fi ƙarfin buga misali akan haka. Sai malam yake cewa fa anzalallahu aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Allah ya ce alladhina, wadancananka, wato ambato ne na alamu na tambari, yanquduna ahdallahi, waɗanda suke warware alƙawuran Ubangiji a cikin littafinsa na daga yin imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'di misaqihi, a bayan an kulla wannan alƙawarin, an tabbatar da cewa za su bi Allah, za su bauta ma Allah, kuma sun yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna warware abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da asadar da shi. Menene Allah ya umarni da asadar da shi? Malamai sun yi maganganu. Shine wasu suka ce min al-iman bin nabi, na daga imani da annabin Allah, warrahimi, da sadar da zumunta, wa gairi zalika, da wasu wannan. An bazala min zamir bihi, ma'ana sai suka canza daga barin yin wato ainihin abin da yake da sadar da umarnin Allah. A nan ka ɗauka na imani da Allah, ayat ta hau an yusala bihi, ko kuma ka ɗauka da cewar na sada zumunta, shi ma ya hau kan ayar. To malamai suka ce sai suka ƙi yin imani da wannan, suka ƙi sadar da abin da Allah ya ce a sadar. Wa yufsiduna fil ard, kuma suka haifar da barna a ban ƙasa, suke ta barna bil ma'asi, da abin da yake na sako, da watawa'iqi anil iman, da kuma izgili ga barin yin imani da Allah. Ulaika, Allah ya ce wadancan ka waɗanda aka siffanta ɗin nan aka ambata, humul kasiruna, su ne asararru tabako, ilan nari, zuwa ga wutar Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, yake cewa kaifa takfuruna ya ahli Makka, ya ku mutanen Makka, yaya kuke kafircewa billahi, ga Ubangiji, wa qad haqiqa kuntum amwatan, kun kasance matattu, fil aslab, lokacin kuna ruwan dugon mani a cikin mahaifa, Ba ku da rai, ba ku aka samar da ku. To yaya haka ta faru? A kuntum amwatan, kun kasance matattu, fa ahyakum, sai muka rayar da ku, fil arhami, a cikin mahaifa. Tunda dama manzon Allah ya ba mu labari ko yadda dugon mani yake kasancewa a ciki da duk yadda rayuwar ciki take. Mutum yana mani tsawon kwana 40, sannan kuma ya koma gudan jini kwana 40, sannan ya koma tsoka. Bayan ya koma tsoka kwana 40, sai kuma a zo a gina jikinsa, ya zama kuma an turo masa mala'ika, sai ya busa masa rai. Bayan ya busa masa rai, sai a tabbatar da rubuta littafin arzikinsa, ma'ana littafin arzikin ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Allah ka sa muna cikin aljanna. To wannan rayuwar Allah ya ce kun kasance babu ku, muka busa muku rai a cikin ciki, ba ya kun fil arham, muka rayar da ku a cikin ciki. Sannan kuma wasu malaman suka ce a nan duniya ne, ma'anar an haife daga rayuwar mutum a haife shi a nan duniya babu shi aka samar da shi. Sannan kuma a zo a tarar da mutum ya mutuwa, sun mai mutu, sannan ko mutum ya mutu. Inda intihai ajalikum, lokacin da ƙarshen rayuwar ku za ta yi, ma'ana lokacin da mutum zai mutu, lokacin da za a yi ta kuka ana mutum ya mutu. Sannan kuma sun mai wuyikum bil ba'si, Allah ya ce sannan sai kuma mu rayar da ku lokacin da za a yi tashin alkiyama. Lokacin da za a yi tashin alkiyama, manzon Allah ya gaya mana. Idan muka leka cikin wani littafi mai suna da Qaimul Akhbari min akbari ahli jannati wa ahli nar, wani littafi na babban malami da ya kawo labarin wato ‘yan wuta da ‘yan aljanna, a cikin kuma ya kawo labarin tashin alkiyama, har ma na halittar mutum da kuma komawarsa zuwa ga Allah. To in muka ɗauka inda yake cewa a nan ɗin gabar inda intihai ajalikum, lokacin da za ku koma zuwa ga Allah, sannan kuma sun mayuyikum bil ba'as, sai a rayar da ku a tashe ku. Lokacin manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa ruwa ne za a yi kamar ruwan mani, sannan lokacin kowa ba shi ba rayuwa, ma'ana kowa ya mutu. Lokacin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu su huɗu su kaɗai suka rage. A da suka rage, sai Allah su ta'ala ya ce musu, to waye ya rage? Sai Azra'il ya ce akwai Jibrilu, akwai Mika'ilu. Sai Allah ya ce da su, ka je karɓo ransa. A karɓo ran Jibrilu, a karɓo ran Mika'ilu, a karɓo ran Israfilu, Azra'ilu shi kaɗai ya rage. Azra'ilu sai Allah ya ce to waye ya rage? Sai ce sai ni kaɗai, sai kai ya Allah. Sai ce to shikenan, abin da za a yi, kai ma ka ciro ran naka da kanka ka bani. Malamai suka ce da lokacin da mutane suna rayuwa, dan wajen cire ran kwazazatan da zai da ihun da zai, da mutane sai sun mutu saboda ƙara. Sannan ya ce da na san haka cirar rai take, da na sauƙaƙa wa mummunai lokacin da nake cirar ransu. A nan gurin sai malamai suka ce bayan haka kuma, bayan ya ciri ran nasa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce limanil mulkul yau, mulki yana gaba. Sai zati ya ce lillahi wahidul qahhar. Zati ya ce Allah ne Ubangiji, shi kadai ya rage. Dama Allah ya gaya mana kullaman alaiha fan, komai da ka sani zai kare, babu wani abu da zai rage. Wa ya baka wajen rabbuka dhul jalali wal ikram, zatin Ubangiji kadai mai girma da ɗaukaka shi kadai ne zai rage, babu wani abu da zai rage. To a nan gurin idan muka ɗau wannan sun mai yi kusanne rayar da ku, to shine manzo Allah ya ce sai ai wani ruwa, ruwan da yake da ruwan mani. Shi wannan manin idan aka zubar da shi a ƙasa, shi zai barbaro ƙasusuwan mutane sannan su tashi. To kafin nan kuma malam ya ce a cikin hadisi, manzon Allah dama ya gaya mana shi ne farkon wanda za a fara tashi. Ni ne farkon, ana awwalu man shaqqul ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito. To idan ƙasa ta tsage, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito. Idan kuma ya fito sallallahu alaihi wasallama, za a tafi. Shine Allah zai ce musu bayan dawowa da su za a yi nufin tashin alkiyama. Idan muka ɗauka ya ce summa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za mu koma Allah subhanahu wata'ala. Shikenan sai Allah ya ce ku tafi zuwa ga can garin Madina, ku je za ku ga wato wani abincin min nur, wani haske na kulkulowa daga ƙasa. Idan kuka je, shabbakin sayyidina Rasulullahi ne a gurin.
Idan kuka tadda wannan shabbakin, abin da za ku yi shine ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai miƙe. Idan ya miƙe, abin da za ku yi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Jibrilu ya ce zai fara tambaya ta. Idan manzon Allah ya tambaye ni, zai ce da ni: "Aina ummati? Ina al'ummata?" Jibrilu ya ce zan ce masa ban san inda suke ba, saboda kai kadai aka fara tashi ya Rasulullahi, kowa yana kwance a kabari. Shikenan, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tambayarsa. Shi kuma Jibrilu zai ce, sai manzon Allah ya ce: "Kai mun bishara, al'ummata suna aljanna ne ko suna wuta?" Sai Jibrilu ya ce: "Kai kadai aka fara tashi ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." To daga nan kuma sai abin da yake sai aka aba manzon Allah buraka da alkyabba da kwalkwali da sulke, manzon Allah ya sanya. Daga nan kuma sai ai wannan ruwa, sai kowa ya tashi. To Allah ya ce: "Summa ilaihi turja'un", zuwa gurinsa za a koma. Duk inda mutum zai je, shi sa addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "La malja wa la manja minka illa ilayk", babu wani gurin gudu daga gare ka sai zuwa gurinka ya Allah. To shi yasa wannan yana ƙara nitsar da zuciya cewar tabbas akwai tashin alkiyama, za kuma a je ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma fa yujazikum bil a'malikum, Allah madaukakin sarki zai saka makanta muku da ayyukanku. Idan kun yi aiki na ƙwarai, Allah zai saka makanta muku. Idan kun yi aiki wanda yake mara kyau, Allah subhanahu wataala zai saka makanta muku. Sannan kuma wato wannan dalili ne mai ƙarfi akan masu inkari da cewar wai Allah subhanahu wata'ala ba zai tashi alkiyama ba. Allah ya samu dace. To shine sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan cewar babu mu sai aka samar da mu, sannan kuma za a ƙara wato ainihin rayar da mu, sannan kuma daga nan sai a yi hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Allah ka samu cikin aljanna. Na.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana: huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jami'a. Ai huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi, Allah ya ce shine ya halatta abin da yake wato cikin sammai da ƙasai gabaki ɗayansa, ya halatta samman da ƙasan da abin da ke cikinsa, litanfa'u bihi wa ta'tabiru, dan ku amfana da shi ku yi aikin yau da kullum. Idan an ce an yi shuka ko wani abu ko ruwa ya sauka, duk an yi ne dan ku. Sannan Allah madaukakin sarki yake ce mana a cikin abubuwan da suka kewayi waɗannan cewar Allah madaukakin sarki ya fawwala dukkanin wasu lamura a ainihi ne dan ɗan adam, duniya ga baki ɗayanta. Idan muka koma kamar yadda Allah yake cewa ba mu halicci wato mutum da aljan ba, ita ainihin halittar mutum da aljan an yi su ne don su bauta ma Allah shi shi kaɗai. To amma kuma ita kuma duniyar fa, kamar yadda mu abu da mu da malamanmu mun tafi akan cewar an yi duniya ne don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake cikinta an yi shi ne don bauta ma Allah subhanahu wataala. Ma'ana kamar yadda wani hadisi ya nuni cewar ita duniyar da Allah ya yi ta ya nufi a san zatinsa ne. To ta ya za a san zatin Allah? Sai Allah madaukakin sarki ya shirya ta a haka. Sannan kuma ya sanya kowane annabi in ya zo ba kansa yake ba, bayan ya ce Allah yana faɗe cewar akwai wani annabi wanda zai zo a bayana sunansa Ahmad, wanda gashi Alkur'ani ya gaya mana annabi Isa ya wa mutanensa bishara da manzon Allah. Tunda kamar yadda malamai suka ce lokacin da aka yi alastu bi rabbikum, ma'ana ran da Allah madaukakin sarki ya tara asambuli na annabawa da manzanni baki ɗaya, cewar shin kai za mu tura ka annabi, idan kana cikin kira kana da'awa sai aka ce ga wani annabi ya bayyana, shin za ka ajiye annabtar ka bi shi? Idan annabi ya ce eh zan ajiye, sai a ce to shikenan ka cancanta da annabta, sai a tura shi cikin wato wato al'ummarsa. Wannan shine abin da aka yi a ran da aka yi alastu bi rabbikum, lokacin da Allah ya ce shin ba ni ne Ubangijinku ba? Ruhin manzon Allah shi kadai ne ya fara amsawa ya ce bala anta rabbi, kai ne Ubangijinmu, mun yadda mun gaskata babu wani abin bauta da gaskiya sai kai. To kaga a nan gurin sai malamai suka ce tabbas manzon Allah shine shugaban su annabawa da manzanni, kuma duniya an yi ta ne dan a ɗabbaka ambatansa.
Domin duk inda zaka ji Allah yana cewa ati'ullaha wa ati'ur rasul, gashi nan duk inda zaka ji Allah yana magana, zaka ji ya haɗa kansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya samu dace. To Allah yake gaya mana, malamai suka ce wasakkara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an fi a cikin wato ainihin cikin suratul jasiyati Allah ya ce wasakkara lakum ma fis samawati, mun hore abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin kasai, jami'an baki ɗayansa, wato zuwa gare ku, ma'ana dan ku ci ku sha ku yi rayuwa. Sannan gurin kuma Allah yake cewa khalaqalakum ma fil ardi jami'a, mun halicce ku da abin da yake cikin ƙasa, wato dan ku litanfa'u bihi ala ta'atihi, dan ku yi amfani ku ci ku sha ku bauta ma Allah. La tasrifu, kada ku yi barna fi wujuhi ma'asiyatihi, cikin saba masa. Allah ya samu dace. To a nan gurin kuma sai Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani da cewar Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai zuwa ga cewar a cikinsu akwai wasu abubuwa wanda za su zamanto masu amfanarwa ne zuwa gare mu. Sannan kuma kamar yadda Malam Ibn Atiyya yake cewa a cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya jarrabu ɗan adam da shi shine akwai abubuwan da aka bashi a cikin duniyar. Ma'ana wani yakan shagaltu cikin saɓan Allah madaukakin sarki, wani yakan shagaltu cikin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Shi sa a nan gurin sai malamai suka ce don haka kada mutum yake yin ruwa da abin da Allah madaukakin sarki ya fawwale zuwa gare su ga baki ɗaya cikin duniya. To shikenan sai Allah madaukakin sarki kuma ya ce mana sun mastawa ila samai. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya yi nufinsa, wato nufinsa ya daidaita ila samai a cikin sama. Fasawwahunna, sai ya daidaita su sammai din saba samawa, sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah madaukakin sarki bi kulli shay'in, ga dukkan komai, alimu, masani. A nan gurin abin da yake a kunshe da kuma tattare, idan muka ɗauko ayar Alkur'ani wanda Allah madaukakin sarki yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ubangiji Ar-Rahmanu sarki ya daidaita akan al'arshi. An tambayi Imam Malik, Allah ya ƙara masa yadda, kan cewar meye ma'anar wannan aya. Idan aka ɗauki kalmar al-istiwa'i, daidaito, kamar yadda muke zaune akan wannan kujerun, idan aka ce al-istiwa sai a ce kamar mutum ya daidaita akan kujera. To Allah madaukakin sarki ya ce sarki Ar-Rahmanu ya daidaita akan al'arshi. To shikenan sai Imam Malik ya ce ita kalmar istiwa'i, daidaito kenan, sananne ne gurin kowa da kowa. Amma kuma ya Allah ya daidaita a irin matsayinsa, wannan majahulin ne, babu wanda ya sani sai shi kaɗai. Kuma tawili akan haka da yin bayani fitowa da shi, wannan jahilci ne. Ka ce ga yadda Allah ya daidaita, a'a, siffar daidaito akan wani abu wannan na dan adam ne gajiyayye. Kamar yadda muke zaune ɗin nan, ai gajiyawa ce ta sa muka zauna akan kujera. Idan kuma da za mu gaji, muka gaji da zaman, za mu iya tashi. Idan muka gaji da tsayuwar, sai mu dawo mu zauna ko a ƙasa ko a kan kujera. To idan ka ɗauka irin wannan daidaiton da kai ne ya zamanto irin daidaiton da za a yi wannan ɗinsa, to sai ya zamanto wannan malamai kamar Imam Malik ya ce tambaya akan haka da bayani akan haka ya zamanto ma bid'a, jahilci, bai dacewa a yi bayani. To a nan gurin kamar yadda Allah ya ce ila sama'i fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim, cewar Allah madaukakin sarki kasadan, ma'ana kamar yadda malam ya faɗa a nan yake cewa ba'ada dukhulil ardi, ai ƙasa da bayan shigar ƙasa, ai ƙasa da sai yayi nufin ila sama'i fasawwahunna, wato halitta, ya halicci sammai da sai ya halicce su suka zamanto guda bakwai ne. Allah ya sa mu dace. Sannan malamai sun yi bayani a cikin abin da ya ƙunshi wannan, wanda duk mai son wannan bayani zai iya duba cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi da Ibn Kasir da Imam Al-Tabarani, sun yi bayani sosai a ciki, wanda bayani ne wanda a nan gurin shine malaman tauhidi suke samun rigima da saɓani. In ka ji an ce ga wannan a cikin aqida salaf ne, to ba komai ne salafinci ba, a cikin rigima aqida ce irin wannan tauhidi. Sannan ka koma cikin wato abin da aqidar al-ash'ariyya, wanda shugabansu shine Imam Abu Hasan al-Ash'ari, wanda yake da ra'ayin ash'ariyanci. Don ka kalli waɗannan guda biyu, har ka ɗauko da maturidiyya, Har ka koma zuwa ga irin su Mu'tazila da sauransu, duk rigimar aƙida ne. Wasu na cewa Allah yana sama, wasu na cewa Allah yana ko'ina, wasu duk irin wannan rigingimun ne. To amma dai abin da na fahimta ne shine imanin ƴan tsohuwa, cewar Allah ɗaya ne, eh Allah ɗaya ne. Mutum ka damu kanka a ina yake, wannan kawai bata wa kai lokaci ne. Allah akwai shi, babu tantama, babu kokonto. Wata rana wata tsohuwa ce tana irin kamar sai da abubuwa akan hanya, sai wani ya zo wucewa, shi malami ne, ya tafi koyo ilimin tauhidi, shekararsa 20, sannan sai dawo, sai zo yake mamaki, ke tambayar ta, na wuce tun shekara 20 na banki a nan, yau ma gashi na dana ta da ke. Shikenan sai wannan tsohuwa take cewa, kai ko me ka tafi? Sai ce, ai na tafi ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi ba shine ilimin sanin Allah ba? Yace eh, shi ne. To me za ka bata wa kanka lokaci? Allah ba ɗaya ba ne? Yace eh, ɗaya ne. Ce to kuma ai wahalar da kanka kawai za ka yi, ka san ina yake, waye waye. A'a, abin da ake so shine ka sani shi shi kaɗai ne. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da abokin tarayya, shi kadai ake neman wato dukkanin wani abu da gurinsa, gare shi ake bauta, gare shi kuma ake neman taimako. To amma batun wai ka bata kanka lokaci irin wannan rigingimu na malamai da za su fito kamar irin a nan majalisai na karatu na ilimi suna batawa wanda suke sauraron su lokaci da cewar wasu ce Allah na sama, wasu ce Allah na ko'ina, wannan bata lokaci ne ga wato bata wasu masu sauraro lokaci. Kai da kan karanta ka fahimta abin da yake na ra'ayinka na in Allah yana sama yana sama, ka riƙe kayanka. Idan Allah madaukakin sarki a fahimtar ka yana ko'ina, ka riƙe fahimtar ka. Domin kai ka san wanda ba malami ba ne, in ka gaya masa wannan rigima ce zai je ta yi da zuciyarsa ba. Balantane kuma yadda yanzu zamani ya lalace, sai rigimar ta zama kowa da kowa, wannan layin mu yan kaza ne, wannan yan kaza ne, wani in baya bin wani sai a kafirta juna. Allah ka tsare. Don haka duk wannan ba shi da amfani, ba abu ne wanda addinin musulunci ya zo da shi ba. Abin da musulunci ya zo da shi kaɗai a gaya mutane Allah, ce su bauta masa, kada su saba masa. Allah ya sa mu dace. Na.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na. Na. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in wato wazkur ya Muhammad, ka ambata musu ya annabi Muhammad, id yayin da qala rabbuka, Ubangijinka ya ce da lil mala'ikatu, mala'iku, inni ja'ilun fil ardi, ni hakika zan sanya wato khalifa na a ban kasa. Eh, qalu sai suka ce ataj'alu fiha, shin yanzu sai ka sanya a cikin ta man yufsidu fiha, wanda za su yi barna a cikin ta, wa yasfiku dima'a, kuma su dinga zubar da jini, bil qatli, da wato ainihin abun da yake na kisa, kama fa'ala banul jin jan, kamar yadda banul jan suka aikata. Su ne ma'ana banul jan su ne aljanu, kamar yadda aljanu ko kuma kabilar shaitan, ainihi za mu zo bayani insha Allah, to wanda suka aikata ainihi kamar yadda malamai suka ce ai shi da mala'iku ba su san gaibu ba. To amma kuma gashi a nan gurin sun ce ya za a yi in Allah madaukakin sarki ya sanya a sanya wanda za su dinga barna da wato ainihin zubar da jini. A nan gurin sai malamai suka ce ma'ana shine duk lokacin da kaji an ce za a sanya khalifa, ma'ana khalifa shugaba kenan. Ma'anar khalifa yana ɗaukar mai yin sasanci a tsakanin al'umma, ma'ana aikin shugaba kenan. Duk lokacin da shugaba ya zama shugaba, zai zama mai yin sasanci tsakanin wanda suke ƙasarsa, kuma dole barna ta haifu. To amfanin shugaba kenan. To shi yasa mala'iku suka ce to yanzu saboda hasashensu da matsayin khalifa, sun suka ce to ya za a sanya wanda za su ke barna a ban kasa ya Allah? Eh, wa yasfiku dima, har suke zubda jini. Wa nahnu nusabbihu, alhali mu gashi muna yin wato abin da yake na tsarkake, muna yin tasbihi gare ka, multabisina, alhali koyaushe muna karar da lokacin wajen tasbihi gare ka, bihamdika, da kuma wato godiya gare ka, shine subhanallahi wa bihamdihi. Wannan kullun shine suke. Lokacin da manzon Allah ya je Isra'i da Mi'raj, ya ce bai ga wata masaka tsinke ba, sai ko ina sai ka ga mala'ika, kuma kowane mala'ika da irin bautar da yake wa Allah. Manzon Allah ya ce wani mala'ikan tun ta aka halice shi Ba shi da aiki sai subhanallahi wa bihamdihi. Wani mala'ikan kuma bai da aiki tun da ya sujjada bai dago ba. Wani mala'ikan tun da ya ruku'u bai dago ba. Kowanne da irin aikin da yake wa Allah. Shi yasa ko Allah madaukakin sarki ko ka bauta masa ko kar ka bauta masa, ana bauta masa. Gwara ma ka bauta masa, in baka bauta masa ba ka ci dan bantan uban duka ranar alkiyama. Allah ka tsare. To shine a nan gurin mala'iku suka ce muna tsarkake ka, ba ma haɗa ka da wani abu, muna wato ainihin tsarkake ka da irin abin da ya cancanci girman ka. Ala sai yake cewa inni qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika ni na san abin da ku ba ku sani ba, min al-muslihati, na daga abubuwan da za su kyautata, min fi istiklafi Adam, a cikin abin da wato aka sanya na kalifancin annabi Adam, wa anna zurriyatuhu fihim al-muti wal ma'asi, cewar a cikin zurriyarsa akwai masu bauta ma Allah, masu biyayya ga Allah, sannan kuma akwai masu saba ma Allah. Duka za a samu dama, ba zai yiwu a ce duka an zama ɗaya ba, a ce an zama bayi nagartattu, wannan ba zai yiwu ba. Sannan ko ba zai yiwu a ce an zama duka masu sabo ba, duk iyalin rintsi sai an samu masu bautar Allah. Allah ya samu dace, Allah ya sanya mu a ciki. To bayan haka kuma Allah ya faɗa musu wannan cewar shi ne mafi sanin abin, wato mafi sani akan abin da su ba sani. Allah ya sa mu dace. Don haka a nan gurin mala'iku sun ambaci cewar su wato ainihin suna wato tsarkake Ubangiji da irin wannan tasbihai wanda ya ɗaukar girman Ubangiji da wato girmamawa ga wato ainihin abin da yake zuwa ga Allah. A tafsirin wannan aya, kamar yadda ya zo a cikin ta'awili na malamai na tafsiri daga Ibn Abbas, shine cewar ai tasbihihim ai salati, ma'ana tasbihin mala'iku a nan shine salatin su ga Allah subhanahu wataala. Tunda abin da ya zo kamar yadda yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin, cewar da ba dan ya zamanto daga cikin masu sallah ba, shine akan kissar annabi wato Yunus Zunnun, lokacin da yake wato ya fada cikin kifi yayi ta tasbihi ga Allah. Ma'anar tasbihin malamai suka ce sai da annabi Nuhu, ai annabi Zunnun shine annabi Yunus, sai da ya shekara 40 yana wato ainihin sallah a cikin kifi, kamar yadda kissa alkur'ani ta tabbatar mana. Kuma tun da yayi ruku sujjada yayi ta tsarkake Ubangiji yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Malamai suka ce manzon Allah ya ce mutum ba zai riki wannan addu'a yana ba face Allah ya yayi masa damuwa da kunci, ya fidda shi daga tsanani. Shine Allah ya ce bayan ya yawaita wannan addu'a sai muka fidda shi daga wancan damuwa. To a nan gurin sai yake cewa misalin kwatankwacin wannan aya na da suka ce suna tsarkake Ubangiji shine kwatankwacin ai musallin, ai suna yin sallah ga Allah subhanahu wataala. Malamai sun yi bayani kala daban-daban a cikin abin da ya shafi wannan abu na wato ainihin tasbihi da mala'iku suke wa Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce da ya je Isra'i a cikin wato wannan lokacin ya ji wani mala'ika yana cewa a cikin tasbihin da yake cewa yana faɗa yana cewa subhanal aliyul ala subhanahu wata'ala, yana maimaita wannan, yana shi aikinsa kawai kenan, subhanal aliyul ala subhanahu wata'ala, kawai aikinsa kenan. Wani kuma kowa dai da irin yanda yake kamar yadda muka faɗa a baya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bihamdika, kuma da godiya a gare ka, ai sana'un, ma'ana yabo ga Allah. Wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka tadhiran, muna tsarkake ka, muna tsarkake zatinka. Muna tsarkake zatinka gaban duk wani abu da ba kai ba, muna ambatan ka kai kai kadai. Allah madaukakin sarki sai ya ce mana qala, ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sai Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa allama adama al-asma'a kullaha, sai muka sanar da annabi Adam dukkanin sunayen abubuwa. Idan an kawo wannan sai a ce misali menene, annabi Adam sai ce a wannan carbi ne. In an kawo wannan sai annabi Adam ya tambaye shi menene, sai ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, sunan wannan kaza, sunan wannan kaza. Wasu wata ruwayar kuma aka ce an tambaye shi duk Ya ba da labarin sunayen mala'iku, ya dinga faɗi ɗaya bayan ɗaya. Amma an dai tambayi Allah ya sanar da annabi Adam dukkanin sunaye, dukkanin abubuwan da ka sani, da ɗaki ne, ke kwale-kwale ne, jini, duk abin da ka sani. Shi sa malamai suka ce da annabi Adam zai dawo yanzu baya buƙatar a koya masa ya za a sarrafa wannan waya. Da annabi Adam zai dawo baya buƙatar a koya masa ya zai sarrafa jirgi. Da annabi Adam zai dawo bai buƙatar ya za a koya masa hawa mota. Sabila da duk wannan ilman ai daga ɗan adam aka samu, shi kuma ɗan adam shine ainihin ka koma daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi Adam, cewar Allah madaukakin sarki ya yi baiwa ga annabi Adam, ya sanar da shi dukkanin iya gwargwadon abin da zai sanar da shi. Shi sa za ka ga wannan a yayan Adamu, wannan ga irin baiwarsa, wannan ga baiwarsa, wannan ya san kaza, wannan ya san kaza. Amma shi kuma annabi Adam shi kadai aka dunkule wa duk waɗannan abubuwa. Allah ka samu dace. Shi ne Allah yake gaya mana wa allama Adam al-asma'a kullaha summa arada, sannan aka jiro da shi zuwa ga abin da yake fi sama, a cikin abin da yake abin da aka ambata, wato wajen su alal mala'ikati ga mala'iku. Faqala, sai aka ce da su, wato an bi'uni, ku ba da labari asma'i ha'ula'i, wa'annan abubuwa, in kuntum sadiqina, in kun ci ku kuna tsarkake Ubangiji, ku ya cancanta a bari ba sai an sanya wani khalifa a bayan ƙasa ba. To shi ke nan, ku ba da labarin waɗannan menene, wannan menene, ku faɗa. Sai suka ce ni.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma ilma lana, ba wani ilimi gare mu, la ilma lana, babu wani ilimi gare mu, illa ma 'allamtana, sai ko abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, ko innaka antal alimul alim, ko innaka antal alimus samiul alim. To Allah madaukakin sarki yake cewa innaka antal alimul Hakim, innaka, ya Ubangiji, hakika tabbas cewa Allah madaukakin sarki masani ne, alhakim kuma wani iya hikima, wani hikima kuma wani hukunci ne a cikin aikinsa. Ma'ana nan sun sallama, sun miƙa wuya cewa ba su da wani ilimi, ba mu da wani ilimi, ba mu san komai ba, duk wannan abin da aka kawo ba mu san sunayensu ba, sai ko abin da ka sanar da mu, ilimi na gare ka. To a nan gurin malamai suka ce wato wajibi ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi falala ya baiwa ga mala'iku, amma suka ce ba su sani ba. Shi sa suka ce wajibi ne ga kowane mutum idan aka tambaye shi abu, in ya sani ya faɗa, in bai sani ba ya ce bai sani ba. Shi sa Imam Malik, Allah ya ƙara masa yadda, idan aka zo wurinsa da tambayoyi, malamai suka ce kamar guda 70, sai ya amsa 30 ko 20, ya ce ragowar mafiya yawan duk bai sani ba. Shi ne har mai tambaya ke cewa yanzu idan har na taho daga guri mai nisa na zo ne maka tambayar nan, kai ka ce baka sani ba, ni ke ce masu amsa ne. Sai ce to ai in ce ban sani ba shi ya fi min alkhairi sama da in je in faɗa abin da ba shi kenan ba, ya ja mun azabar Allah. Idan haka ya zama to wajibi kowa ne, in ka san abu ka sani, ba ka sani ba ja bakin ka kai shiru, shi ya fi ma alkhairi. Amma yanzu mutane da azarbabin ana magana sai ga kowa ya san komai, musamman a wannan harka ta almajirci ta ilimi na addinin musulunci, da kowa ya zama malami sai ga kowa fatawa yake. Wani abu ya faru shekaran jiya ko shekaran jiya wancan, kawai a cikin abin da ya shafi matsalar azumi, sai wani ya kawo wani hukunci, sai ya ɗabbaka shi ya ce irin hukuncin ɗaya ne, wanda da jina sai na ji ai wannan ya saba ƙa'ida, wannan kuskure aka samu, wannan shi kuma mantuwa ne da abin da ya shafi haka. Don haka irin waɗannan abubuwa wajibinmu ne idan ba mu sani ba mu shiru, shi ya fi alkhairi. Allah ya samu dace. Shi sa a gaban manzon Allah, idan manzon Allah ya yi sahabbai tambaya, sai sahabbai su ce Allah da manzansa ne kadai suka sani. Sai su miƙa abin zuwa ga Allah ne. Shi sa idan muka ɗauko wani abu da ya faru a cikin kisar Annabi Musa, wanda gashi nan cikin suratul Kahfi, dalilin da Allah ya ce Annabi Musa ya je ya haɗu da Annabi Khidir, ko wasu malaman sun ce ba annabi ba ne, to kuma ne menene? Shikenan sai Annabi Musa a cikin Banu Isra'ila yana kutuba, sai aka tambaye shi cewa wane ne mafi sani a cikin Banu Isra'ila, sai Annabi Musa ya ce ni. To a nan gurin malamai suka ce Annabi Musa bai ce Allah ba ne. Sai Allah ya ce tun da haka ne abun, Annabi Musa Je ka haɗu da wani bawa wanda bai kai ka daraja ba, shi ba ma annabi ba ne, in ma annabi ne to ai kai ulil azmi ne, ka je ka haɗu da shi. Shine gashi nan kisa cikin suratul kahfi ko Annabi Musa ya je ya haɗu da annabi Khidir. Daga haɗuwarsu ilman da annabi Khidir ya dinga fitowa da su, Annabi Musa bai san su ba. Annabi Khidir zai faɗa ma abin da zai faru an jima ko gobe zai faɗa ba. Annabi Musa kuma a ilimin da Allah ya hore irin namu ba mu san wannan ba. Ma'ana aiki da abin da yake da gaibu ko goye, duk da su annaba irin su Annabi Musa Allah yana sanar da su abin da yake da gaibu. Ko ana rigima manzon Allah bai san gaibu, manzon Allah bai san gaibu ba. Allah madaukakin sarki kuma yana cewa a cikin suratul jin, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ma'ana a cikin abin da ya kafin wannan shine cewar babu wanda ya san gaibu sai ko wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Illa man irtada, wanda ya yarda da shi daga cikin wato ainihin manzanninsa. To a nan wurin malamai suka ce Allah yana sanar da bayinsa, annabawansa, wato abin da yake da gaibu, ma'ana abin da ya zama makoyi ga sanin mutane baki ɗaya. To a nan wurin sai Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Musa mala'iku ko annabi Adam, kamar yadda yake a kisar da muke magana a cikin tafsirinmu, shine sai Allah ya sanar da annabi Adam wasu sunaye. Aka tambayi annabi a mala'iku su yi bayani, sai suka ce su ba su sani ba, sai suka miƙa lamarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai yake gaya mana a cikin abin da ya shafi waɗannan, bayan an cewa mala'iku su kawo su yi bayani na waɗannan abubuwa, su faɗa, suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, suka ce ba su da wani ilimi sai ga abin da Ubangiji ya sanar da su. Sai su ƙala, sai Allah ya ce, ya Adam, ya annabi Adam, an bi a ba su labari bi asma'ihim, da sunayen waɗannan abubuwa wanda aka ambata, wanda aka sanar, Allah ya sanar da kai. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adam ya sanar, ya gaya wa mala'iku, ai wannan abin ga sunansa, wannan abin ga sunansa. Sai kala, sai ke cewa alam aqul lakum, shin ba ni na faɗa gare ku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni ne mafi sanin gaibin abin da yake cikin sammai da ƙasai, abin da ya koyi a ciki, wallahu a'lamu ma tubduna, Allah shine mafi sani da abin da ake wato bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke koyewa. Abin da ake koyewar a nan, wasu malaman suka ce shine abin da Iblisu yake koyewa. Ai lokacin da ana shi ana nan ana nan, abin da zai faru gaba shine abin da Iblisu sai dinga koyewa, ya dinga koyewa har zuwa abin da Allah madaukakin sarki ya ambata mana. Na.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa idh, yayin da a ambata, yayin da in kunna lil mala'ikati, muka ce da mala'iku, isjudu ko fasjudu, ku yi sujjada, ku yi sujjada, isjudu li Adam, ku yi sujjada ga annabi Adam. A nan gurin sujjada wace iri? Sujjada ta ɗora goshi da hannaye da gwiwoyi? Malamai suka ce ba ita ba. Abinda ake nufi da sujjada a nan gurin shine sujudu tahiyya, ma'ana a durƙusa a yi gaisuwa, kamar yadda babu laifi a durƙusa a gaida manyan mutane, mahaifi ne ko mahaifiya, malami ne ko malama, a durƙusa, ko sarki ko shugaba, a durƙusa a gaishe su. A nan gurin malai tahiyatu bil inhina'i, wato gaisuwa ce ta durƙuso, wanda in ka ɗau kalmar sujada a nan gurin yana ɗaukan wannan wato gaisuwar, ba yana ɗaukan sujadar da za a sa goshi ba, domin ita sujadar da za a sa goshi ita ce cikakkiyar sujada, wanda in ba wannan aka yi ba to sujada ba ta cika ba, in dai ba da larura ba. Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya umarce ni, ko an yi mini umarni da in yi sujada da gabbai bakwai. Gabbai bakwai shine na farko goshi da hanci, tafukan hannaye da wannan da wannan, sannan gwiwa, sannan kuma abin da yake na ‘yan yatsu a cike su.
Kenan malamai sun suka ce idan ɗaya bai ci gaba cikin waɗannan bakwan, sujada ba ta cika ba, in dai ba da wata larura ba. Sabila da haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma haka yayi, haka ya koyar. Ba nan malamai suka ce ba sujada irin waccan ba, sujada ta gaisuwa, a durƙusa a kai gaisuwa kamar yadda ake wa sarakuna. Duk da wasu malaman suna cewa mai kafirci ne ko shirka ne, mu dai a ra'ayin malamanmu babu laifi ka durƙusa wa na sama da kai ka gaishe shi, ko don wajen neman albarka, don girmamawa zuwa gare shi. In ka ce ba za ka durƙusa ba, wannan ba kai laifi ba, amma sai dai durƙusawar yana da amfani. Kuma mu a irin tarbiyyar mu ta ƙasar Hausa ana durƙusawa manya. Zamani da ya zo, kar ka daga ta zamani ka je ka rasa wato abin da yake da girmama manya, sai ka samu rashin albarka. Allah ka samu dace. A nan gurin sai Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, sai ga baki ɗayan su suka rangwafa suka yi sujada, illa Iblisa, sai kawai shi Iblisu. Wa huwa Abul jin, shine wato baban aljanu ga baki ɗayan su. Eh, kana bainal mala'ika, ya kasance a tsakanin mala'iku, a ba sai yake ya ce shi ba zai ba, wastakbara, kuma ya girman kai. Eh, ya girman kai, ya ce ana khairu min, ni ne mafi alkhairi daga shi annabi Adam. Eh, wa kana min al-kafirin, Allah ya ce sai kasance daga cikin kafirai. To a nan gurin abin da za mu ɗauka shi ne, farko malamai suka ce idan aka ce kalmar wato istikbari, ma'ana girman kai, wani manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewar shi ne girman kai, kamar da Bahaushe yake cewa rawanin tsiya. Kuma shi girman kai, duk wanda ya kasance daidai da ƙwayar zarra a zuciyarsa na girman kai, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallama ya tabbatar mana, malamai suka tabbatar kamar yadda hadisin da Imam Malik ya rawaito daga Abu Hurairata, yake cewa farkon zunubin da aka fara saban Allah da shi a ban kasa ko a duniya ko kuma a halittarsa shine wato girman kai da hasada. Allah ya ce a yi sujjada, kai a Iblisu ka ce ba za ka yi ba. Kaga wannan menene? Girman kai, ka raina umarnin Allah. Sannan kuma meye ya jawo shi Iblisu ya ce ba zai yi wa, ba zai gaishe da annabi Adam ba? Malamai sun suka ce abin da ya ja haka shi ne hasada. Me ya biyo baya? Abinda Allah subhanahu wataala ya gaya mana na cewar Iblisu ya kada baki ya ce ni na fi shi alkhairi, saboda ni an halicce ni da wuta, shi kuma an halicce shi daga tabo. Ya za a yi wuta ta risina wa tabo, ko ya za a yi wuta ta risina wa ruwa? Ya kada baki ya faɗi wannan cewar ya za a yi cewar a yi shi a gabanmu a zo a cewar mu gaishe shi, kamar irin yadda yanzu ake hasada a ce yaron da a gabanmu aka haife shi, amma wai shi zai zo ce zai gaya mana gaskiya saboda bai da kunya, ko kuma a gabanmu aka haife shi wai shi ne zai zo ya zama sarki, ko a gabanmu aka haife shi zai zo ya zama kaza kaza kaza. Kaga wanda ya zama mai babin hasada. Sai malamai suka ce shi ne farkon abin da aka saba Allah da shi. To a nan gurin wasu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi na da yin sujada kamar yadda aka ce shine ma'ana an fuskantar da Allah ya fuskantar da annabi Adam, sai aka ce mala'iku su yi wannan gaisuwar, su yi sujada, ma'ana su fuskanta ai suka yi kamar Allah suka yi wa, ma'ana Allah suka yi wa, amma suna masu kallon annabi Adam. Da wannan malamai suka ce kamar misalin da aka ce a kalli Ka'aba ai sallah. Idan da aka ce a kalli Ka'aba ai sallah, ai kaga ba Ka'aba ake bautawa, amma kuma kallanta da aka yi Allah ake kallo, kuma Allah zai ba da lada, kuma niyyar tana zuwa ga wanda yake banci Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya shirye da mu hanya madaidaiciya. Saboda lokaci, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu ladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Insha Allah gobe sai mu tashi ne akan wannan aya domin mu daɗa faɗaɗa bayani a cikin abin da ya wakana tsakanin Allah da Iblisu, har kuma da Allah ma ya kada ya ce a tsine masa albarka, ya tafi yana da tsitsi yana matsayin tsinanne. Shi kuma ya buɗe baki ya ce tunda abin haka ne, ya Ya yi alƙawarin sai ya ja wa ɗan wannan dalili wanda ya dalilin aka yi masa wannan annabi Adam, sai ya ja zuriyarsa gabaki ɗaya sun tafi wuta, sai dai wanda suka kasance daga cikin mukhlisai. Na insha Allah ko za mu fada da bayani. Allah ka wato ainihin ba mu dama da yi, Allah ka bai ibadunmu, Allah ka ji kan magabatan mu, saka musu gidan aljanna. Malamin mu wani Qur'ani wata wa tafsira, Allah ka saka musu gidan aljanna. Wanda suke ba da gudunmawa da wanda suke masallacin da baki ɗaya da mu masu sauraro, Allah ka saka mu kowa da alkhairi, Allah ka saka mu gidan aljanna baki ɗaya. Allahumma inna bi da'a wa la tu'inna bil ma'siyah طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين.
Tambaya ta ce, malam, wai mai hukuncin wanda za ka ga suna askin banza ko shaye-shaye su ce tsoron Allah a zuciya yake?
Na kai mutum ya yi aiki askin banza ko shaye-shaye ce tsoron Allah a zuciya ke, wannan akwai izgili ga Allah.
Mai hukuncin irin wannan ko shaye-shaye?
Domin abin da yake na wannan shi ne na farko, idan muka ɗauki duk da shi siffa, akwai siffatul kamal. Idan an ɗauki siffar kamar askin banza ko shaye-shaye, kaga ba siffa ta girma, ba mutunci, ba kima ga ɗan adam. Ko da ma a ce kawai ma mutum ba shi da hankali, ai bai dace a ce mutum ya yi saba ma ubangijinsa ba. To a nan gurin na farko dai shi askin banza haramun, mutum ya kwashe wani gurin ya bar wani gurin. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana Ibn Mas'ud babban ta ba ya ga wani yaro, sai ya gan shi yayi an masa irin wannan, sai yake faɗa masa, yake cewa manzon Allah sallama na haƙun ko na ha anil qazai, manzon Allah ya hana alqaza. Alqazai shine a kwashe wani gurin a bar wani gurin, shine ko a ce balaton ko ga sanan dai sunayen askin da dama. To manzon Allah ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na biyu wanda zai jefa kansa a cikin illa na shan kayan maye, babu daɗi, ba abu ne mai kyau ba, kuma bai dace da hankali ba ma a ce mutum yana ɗaukar abin da zai affect ɗin rayuwarsa, ya cutar da tunaninsa, kuma ya ce yana sha. Allah madaukakin sarki cikin suratul Baqara yana gaya mana wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku ɗauki kanku da kanku kai kanku zuwa ga halaka. Duk wanda yake shan kayan maye yana kai kansa ne zuwa ga halaka. Mutum ba zai sha kayan maye ba, kamar yadda ya tabbata cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Shamsuddin Zahabi, wanda yake cewa duk mutumin da ya sha kayan maye sai yana mai tabbatarwa da ikirarin cewa babu Allah. Domin ita wannan mayen da ya sha za ta iya raya masa yi komai da komai, zai iya yin zina, zai iya yin kisan kai, zai iya yin komai. Ashe kaga abu ne mara amfani. To amma kuma mutum ya kada baki ya ce tsoron Allah a zuciya ke, eh tabbas babu kokonto a cikin wannan. To amma kuma ya sani tsoron Allah da sako ba sa haɗuwa. Ba zai taɓa yiwuwa mutum yana saba ma Allah kuma ya ce yana tsoron Allah ba, zai yi ba. Masu tsoron Allah su ne manya-manyan bayan Allah wanda aka ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. Su ne masu yin aiki don Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suke tsarkake niyya, ba sa saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kaga daga baya kuma mutum ya zo ya ce wai tsoron Allah a zuciya ke, wannan akwai izgili ma a ciki bayan ka je ka saba ma Allah. Duk da ita siffar ba sai lalle zaka ga akwai wanda suna yin shiga irin wacce suka ga dama kuma suna tsoron Allah. Akwai wani kuma kamar yadda ya zama to dai a irin wannan zamanin, idan mutum ya zama yana irin wannan sai ya zama abin tsangwama, abin isgilanta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi wanda shi kullun sai ya je ya shawo giya, kuma kullun sai manzon Allah ya sa a yi masa bulala. Kullun sai ya sha giya. Sai wani daga ciki ya kada baki yake neman aibata shi. Sai manzon Allah ya ce kada ku yi haka, kada ku taimaki shedan a kansa. Ku yi masa addu'a kuma ku ke jawo hankalinsa, shine mafi alheri. Shi kuma yana son Allah, yana son manzon Allah. Kuma manzon Allah yana son shi, Allah ma yana son shi. Amma wancan larura ce wacce Allah ya jarrabe shi da shi. Da haka irin waɗannan sai an dinga yi musu addu'a da jan hankali da nasiha su dawo hanya madaidaiciya na irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya shirya da mu baki ɗaya, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari, hailala.